Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.
Baba Suda, Sarkin Labari.
A taron sauka ne mata sun cika, ta yi kwalliyarta da ƙunshi, ita kuma wata can daga gefe sai ta ƙuro ido ƙur tana kallanta har kusan sau uku ba ta ƙiftawa, ai kuwa sai ta ji wani yar.
Kallon me nake mata? Wai in na kalle ta sai ta ji wani yar a jikinta. To me take nufi?
To kafin a fargade ta yanke jiki ta faɗa a sume.
Sai na ga an rirriƙe ta kawai ta faɗi wai tana suma.
To mata dai sun taru a kanta, ta kuma farfaɗo da ƙyar, an kuma yi zargin ta ce wai wadda ta kalle ta mai ya ce kurwarta ta lasa.
Me ya faru a rumfa? Wai wata maiya ce ta kama wata, shine wai sai ta faɗi bata san ma inda take ba har aka kawo ta gida.
To ana cikin hakan dai sai ga wata zankaɗaɗɗiyar budurwa can ita ma ta faɗa a suman.
Gaskiya sai da ta suma, shi yasa ma ban taho da ita.
To ita ma dai an fara tunanin ko za a ce mayyar ce ta kama mata kurwa, ashe wai ita kuma wasu ne suka ce tana da cutar HIV a jikinta, ko za a gwada a yanzu za a ganta.
Mutane dai ake ta gayawa, ni kuma aka gaya wadda za ta iya gaya min, na ji.
To gyatumarta dai ta zo ita ma an ce tana da cutar.
To wannan magana daidai kawai sai dai Allah dai kawai dai wannan magana dai gaskiya.
To yanzu dai ga ta can ta kace me mata biyu sun faɗa a sume, ana shirin za a yi biyu babu, amma dai idan mun je cikin shirin za mu ji ya aka ƙare. Shi kuwa wani saurayi an yi zargin ya mari budurwa a gurin da suke yin zance wajen wata ‘yar duhuwa da daddare.
Lokacin misalin 11 saura minti 10.
To yanzu dai fuskarta tana nan te luhu-luhu, kuma shi saurayin ya ƙi faɗar dalilin marin, amma dai idan mun je cikin shirin za mu ji ko ita bebin za ta faɗa, tunda dai ta san me ya faru, ta san komai. Huɗubar Juma'a ta yau kuma yau ta biyo ta kanmu ‘yan jarida.
Wannan ko 'yan jarida ku yi kafa kafa malam, kuna kan haɗari.
To idan mun je cikin shirin za mu ji me ta ce da mu har da ma sauran al'umma gaba ɗaya, ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a. Juma'ati rahmatullahi mai tagwayen alhairai guda biyu, kuma kafin mu nitsa cikin shirin na Juma'ar, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin Kano tana duba yiwuwar kafa kamfanin jiragen sama mallakin jihar domin faɗaɗa hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da inganta harkokin sufuri da kuma samar da sabbin hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga jihar. Gwamnan Abba Kabiru Yusuf ne ya bayyana hakan yayin da yake jawabi ga alhazan jihar Kano a birnin Makka. Sannan kuma wata gobara da ta tashi a kasuwar kayayyakin amfanin gida da ofis a kan titin Murtala Muhammad a jihar Kano ta ƙone ɗaukacin kasuwar Kurmus, inda aka yi asarar kaya na miliyoyin nerori. Sannan kuma hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasa DSS reshen jihar Kano ta kama wani matashi mai suna Abubakar Muhammad bisa zargin sa da safarar makamai masu haɗari zuwa garin Funtuwa da ke jihar Katsina. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda saɓani yake giftawa tsakanin ma'aurata su yi ta jin haushin juna amma ba za su faɗa ba, sai dai kowa ya ta kallon kowa da abin.
To cikin tarin sakonnin ra'ayoyin da kuka turo mana, fara da saƙon Sammani Alhaji Musa da ya ce Baba Suda shi daman zaman tare ai zo mu zauna zo mu saba, don haka sai dai a riƙa haƙuri da juna. Abdulkadir Salihu Tofa cewa Baba Suda matan ne wani lokacin sai kaga sun zama kamar tsohuwar Vespa, ana gyaran can can yana ƙara kwancewa. Hamisu Bala Hamisi Garko, ga naka ra'ayin da ka ce maganar gaskiya rashin fahimtar juna ce 100% shine yake kawo hakan. Ra'ayin Usaini Labaran Mahmud kuwa cewa ya rashin gaskiya ne da rashin amincewa juna, mafi akasari laifin matan ne, kowace maganar suka ji yarda suke babu bincike. Fatima Abubakar kuwa cewa ta Allah ya sa mu dace, daga nan ta ja bakinta ta shiru. Mu karkare da saƙon Khadija Husaini da ta ce Baba Suda wallahi rashin fahimtar juna ne da kuma sharrin shaidan da na zuciya, fatan mu dai Allah ya sa masu yi su ji kuma su gyara, amin.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin ta haɗu duk ta kacame dalilin gutsuri-tsomar mata a taron sauka, kuma a waccan unguwa ta can haka malamai suna ta jawabi, su kuma ɗalibai suna karatun Alƙur'ani, ashe su kuma mata daga gefe sun haɗa 'yar ƙwarya-ƙwaryar majalisa suna ta 'yan zantuka da tsegungumi irin nasu na mata. Kuma ashe a cikinsu wai wata ta ci kwalliya ta rangaɗa gunshi, ita kuma wata can daga gefe sai ta ƙuro ido a kan ta ƙur tana kallanta, har kusan sau uku ko ƙibtawa ba ta yi, ai kuwa sai kawai ta ji wani yar a jikinta, kuma kafin a farga ta yanke jiki ta faɗa a sume. Ai kuwa sai matan dai suka tara kanta, amma dai an samu ta farfaɗo da ƙyar, kuma tana farfaɗowar sai aka yi zargin ta ce wai wadda ta kalle ta maiya ce, kurwarta ta lasa.
Sai ta ce ke ki daina kallo na nan, kallo ya isa, muguwa mayya. Wallahi haka ta ce da ni a cikin mutane. Kallon me nake mata? Wai in na kalle ta sai ta ji wani yar a jikinta. To me take nufi? To daga sannan kuma sai na ga an rirriƙe ta kawai ta faɗo tana suma. Sai maƙociyata bayan na tafi sai ta ji ana hayaniya. Me ya faru a rumfa? Wai wata mayya ce ta kama wata. Shine wai sai ta faɗi bata san ma inda take ba har aka kawo ta gida.
To an dai waiwaye ta, amma ta ce a'a, ita ba maiya ta ce mata ba, ta dai sanda ta mata kallon guda uku, ita ma ta kalle ta ta ce mata muguwa.
Ta kalle ni, na kalle ta, ta kuma kallo na, na kalle ta, na ce ki daina kallo na, bana son kallo. Ta ci gaba da yi, kawai sai na ce mata muguwa. Abin da na faɗa kenan. To shine sai suka canja zance suka ce wai na ce mai wallahi la'azim ban faɗa. A gurin sauka ne, sauka karatun Alƙur'ani.
To ana cikin hakan dai a cikin yankin waccan unguwar dai ta can haka, wasu ke dai su da. Sai ga wata mata ita ma ta garzayo da budurwar ‘yarta, ita ma ta yanke jiki ta faɗa a suman. Kuma ita ma ɗin da ke duk a yanki ɗaya ne har an fara tunanin ko za a ce ita ma mayyar ce ta kama mata kurwar. Ashe wai ita kuma wasu ne suka ce ita da babar tata duk suna da cutar HIV a jikinsu, kuma ko za a gwada yanzu za a ganta.
Mutane da ake ta gayawa, ni kuma aka gaya wadda za ta iya gaya min. Na ji.
To wannan magana daidai kawai sai dai Allah dai kawai dai wannan magana dai gaskiya. Ito daman gaskiya da za a bata haƙuri ko da sai ta yi haƙuri, tunda Allah ma yana son mai yafiya da tuba, ko ba haka ba? Idan ta sassauta ita ma Allah zai mata sassauci a rayuwa, ko ba haka ba?
To su ma ɗin dai an waiwaye su sun ce ba su ce ba.
An tambaye mu, mu dai mun ce gaskiya ba mu amsa ba, ba mu amsa maganar ba. Amma gaskiya makociyar mu ce gaskiya sosai. Ta muna roƙon ta duba mana hakkin makotaka, saboda da muka je muka ba ta haƙuri, cewa ta ce ko mahaifinta ne zai fito da kalayira ya ba ta haƙuri ba za ta haƙura ba.
Ni da abin da nake roƙon Allah, fatan mu na ƙarshe, Allah Ubangiji Allah ya ba ta haƙuri ya shiga cikin wannan lamarin ya kuma kawo mana ƙarshen abu.
To duk su biyun dai gaba ɗaya sun ce ba za su yarda ba, an ɓata musu suna, sun tafi gun 'yan sanda.
Su kuma ‘yan sandan bayan sun yi bincike sai suka kai su kotun shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Malam Sani Tanimu Sani Hausawa, inda ita wacce aka yi zargin an jefe ta da cutar HIV ɗin ma ta ce har gwaji sai da ta yi, bayan kuma dama can ma ta san ba ta da cutar, amma dai tun da sun Musa to ai tana da shaidar murya ta yi rikodin a lokacin da suke ɓarar da zancen, don haka sai an bi mata haƙƙinta.
Fata na kawai a bi mana haƙƙin mu, ni da musamman ita ƙaramar yarinya ce ga ta marainiya, kaga sun ɓata mata suna.
Akwai matsala future ɗinta gaba kenan.
Gaskiya ko yanzu da ta ji sai da ta suma, hankalinta ya tashi suma. Shi yasa ma ban taho da ita. Ni ma tun daga lokacin da na ji ban ƙara yin wallahi bacci, sai dai kawai ya ɗauke ni, ba don wai na shirya yin shi ba.
To kotun dai ta sa waɗanda ake zargin a hannun beli, ta kuma sa ranar 23 ga wannan watan a dawo. In ya so sai ta kawo shaidar ta zo ma da ƙatuwar MP ta kunna ta a kotun, kowa ya ji zancen tun da dai sun masa zargin haka kotun ta faɗa. Kaga idan ta tabbatan ga wuri ga waina sai ya ji mai kotun zate na hukunci. Idan kuma ba muryar nan ma sai mu ji mai kotun za ta faɗa, ko da dai ita ma wadda aka yi zargi te ƙalan sharrin maitar. Ita ma an saka ta a hannun belin zuwa ranar 24 ga wannan watan a dawo, tun da dai ai ita ma ta ce za ta kawo shaida domin dai ai duk a gaban mutane akai a taron sauka tana da shaida.
To ni dai fata na a gaskiya a bi min haƙƙina. Kaga ina da yara, kaga wannan jika ta ce, ina da kamar ta sun fi biyar ko sama da haka. Ban da yara maza da mata, kaga wannan ma yaro na ne. Ta ɓata mana suna. To ni dai Allah ya sani wannan al'amari ni da ita Allah ya sani ban ga lokacin ƙarewarsa ba. Sai dai Allah. Sai haƙƙina ya fito, ina neman taimako gurin Ubangiji da gurin ku da masu shari'a, duk wanda yake da hannu ina neman taimako a gurinsa da mutunci na da komai. Ni ba kaina nake ba, baya nake dubawa.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
To mu soma karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Idris Yahaya Challawa da ya ce tab ba wasu da wannan lamari sai dai mu ji daga bakin alkali domin kotu ce za ta warware shi. Yusuf Sani Umar Koki ya ce Baba su da duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Fatan dai masu gulma da gutsuru tsoma za su kiyaye. Umar Sukora Kure ce a gaskiya wannan aikin dama sai mata, kuma a matan ma sai marasa abin yi, idan ba haka ba ina ruwan wani da wani. Allah ya raba mu da sharrin zuciya, to amin. Alkasim Isa Sajirano ya ce turƙa shi, to Allah dai ya kyauta, amma wannan abu dai akwai sarƙaƙiya, amma dai kotu za ta warware komai. Abba Abdullahi Ambato ya ce ai dama su da an ce baki shi ke yanka wuya, in ji masu iya magana. Ni zaki kura ka ce dama Hausawa sun ce idan baka iya bakinka ba kana zaune zai janyo maka dukan tsiya. To Allah ya kiyaye. Ɗayarwa Bakar Barkuma ya ce su da ba rami mai ya kawo rami, kawai dan an ce kina da HIV sai ki yanke jiki ki faɗi, ke kuma daga kallo sai ki faɗi a sume. Da za dai mu saurara mu ji yadda za ta kaya a kotun. Faiza Lawan ta unguwar Sheshi ta ce turƙa shi, kaji wata cakwakiyar wani abu sai nisa'u. To Allah dai ya fidda a'i daga rogo. To amma Fa'iza. Abba Origin Boy ya ce su da abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara shirar da iyayenmu mata, amma dai akwai sake. Mu dakata da karanto ra'ayin naku da ra'ayin musu bawo a wake na garin Tamburawa da ya ce ai kowa ya zauna lafiya shi ya so. Ka san yanzu wasu daga cikin mutane abokin mutuwa suke nema, sun gaji da rayuwar kunci da matsi gami da firgici da razani. Ka iya bakin ka dai yafi ka iya jirgin sama. Allah ya raba mu da aikin da na sani. To amin Musbahu.
To madalla, an gaida Abdulkadir, kuma kafin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara tsayawa a masallacin Juma'a na Masjidil Quba mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a na wannan makon, ta bakin limamin Malam Abubakar.
Ɗan Tofa, wadda yau ta ɗo har da ‘yan jarida, kaji yau mu mata biyo ta kanmu. Ko da dai ba mu kaɗai ba ne, kowa ma ya zo babu rowar ilimi, magana ce ta gaskiya, kowa ya yi ta zai san mafita a duniya har da lahira.
Mafita shine a koma abin da maza Allah ya gaya mana, ai gaskiya shine, ai dama shine mafita. Kai da kake yanzu dan jaridan nan, ka kiyaye abin da zai zo. Na faɗi wata aya da inda ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Wannan ko yan jarida kuna da matsayi a cikin al'umma. Yanzu duniya ta zama a dunkule take, cewa duniya a kunnen kaɗin da ake faɗa. Yanzu nan za a watsa abu duniya ta ji. To ku kafa kafa malam, kuna kan haɗari, domin ba kowane labari ya kamata ku yaɗa ba, kuma duk labari da zai zama to zai tada fitina, ku kafa kafa, domin irin wannan kana da kamasho a ciki. In alheri ka faɗa za ka samu lada, in kishi ka samu za a samu Alhaji. To ka tsare kai ma a wannan abin, kai gaskiya, ka ji tsoron Allah a cikinsa, da kuma ƴan uwanka wanda suke cikin irin wannan. Muna fata Allah ya muku jagora.
To Allah Ubangiji ya sa duk mun faɗakan. To nan kuma wani saurayi ne aka yi zargin ya maru wata budurwa a gurin da suke yin zance wajen wata ‘yar duhuwa da daddare can a garin Garin Malam. Dan yanzu ma tana nan fuskar ta te luhu-luhu, kuma shi saurayin ya shiru ya ƙi faɗar dalilin marin. Amma dai ita da aka tambaye ta tun da ta san komai sai ta ce wai zarginta yake da zancen cikin dare a bayan duhuwa.
A haka dai yadda ake faɗi ɗan uwana ne, amma ni gaskiya yadda ya cuce ni ba ɗan uwana ba ne. Ban mai komai ba domin Allah muna waje muna shan iska, ni ba hira nike ba. Sai na ce kaga kannanka suna wani duk wadda ta ƙara kaiwa hira ƙarfe 10 sai sun mata duka, sai sun tattaka ta, sai sun bibbige saurayi. Sai na ce ka yi musu tsawa a matsayin shi na babba, na gaya mai haka. Sai ya ce to me isa na fito yin waya lokacin misalin 11 saura minti 10. Sai na ce yanzu in ban mace ba ki fito kin yi fira ba, wa zai aure ki? Shi zai aure ta ne?
To da yake dai ta kai shi ƙara gurin ‘yan sanda, su kuma suka kai shi kotun siniya majistire ta Kura. Ya kuma amsa ɗin ya gwada mata ƙarfin da haddasa rauni, sai kotun ta ce to a kai shi gidan gyaran hali ran 2 ga watan gobe a dawo. Kai ka ji marin kunci mai tsada, don haka sai a kiyaye, Allah ya kiyaye. Mu dai mun tafi wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai batun da aka fara buga gasar cin kofin duniya a ranar Alhamis, wato 11 ga watan Yuni da muke ciki, har ma masu masaukin baki wato Mexico suka doke ƙasar Afirka ta Kudu da ci 2-0. Wannan labarin da ya yi matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar, har ma mai tsaron ragar na Afirka ta Kudun ke cewa rashin nasarar su ya samo asali ne da rashin goya musu baya da 'yan nahiyar Afirka suka yi, yayin da mutane da dama ke tofa albarkacin bakinsu da cewar masha Allahu mu dai ta yi mana daɗi, sai kuma wasu da ke cewar insha Allahu bana daga nahiyar Afirka za a sami ƙasar da ta ɗauka. Su kuwa wasu bayyana ra'ayinsu suke da cewa mu kam dai namu kallo ne, don ko cikin dare ne sai mun bi wasa mun gani. Labarin da ke bi masa baya ko shine labarin da ƙasar Amerika ta hana alƙalin wasa wato Umar Abdulkadir Artan ɗan asalin ƙasar Somalia shiga ƙasar domin yin alƙalanci a gasar cin kofin duniya, wanda hakan ya sa ba shirya tattaro ya dawo ƙasarsa ta Somalia kuma suka yi masa tarba mai kyau. Sai dai fa hukumar nahiyar Turai wato UEFA ta naɗa shi a matsayin wanda zai yi alƙalanci a wasan ƙarshe da za a fafata tsakanin PSG da Aston Villa. Shi ma da wannan labarin ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda mutane ke cewa gaskiya ya burge mu da bai koma ba, domin kuwa ya nuna ya san kanshi. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar ai shi wannan gaba ta kai shi, domin ko sunansa ya ƙara girma a duniya. Sai kuma wasu da ke cewar gaskiya America ba sa kyautawa abin da suke yi, kuma insha Allah ba inda su je a wannan gasar. Kaɗan kenan daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar a wannan makon. Wasu Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.
FM ce.
Dala
FM ce.
Mita 88.5,
ku saurare mu.